Tsaya? Ok. Na. Ba matsala insha Allah. Na. An fahimci wannan? Kaga nan mas'ala ce dai game da matsayi na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, da kuma ishara zuwa ga kai matsayinka game da maƙiyinsu. Za ka so su? Za ka so maƙiyinsu? Haka ba ka so su ba. Za ka ƙudurta kai maƙiyayya ga su, cewa ba ka tare da su. Sannan kuma zai zamanto cewa kai game da sahabbai, wato ka ga abubuwan da suka samu na zallat a cikin rayuwarsu cewa kaɗan ne, ba abubuwa ne masu girman da har su zama topic ɗin abin magana ba. Zama su ne ma wai babin imani, shine abin da zai nuna imaninka ko wani abu. A kafa ganin matsayinsu cewa abubuwan da Allah ta'ala ya tanada musu a wannan rayuwar sun fi girma na matsayi, cewa su ne suka abokanci manzon salama, su suka hidimta wa addinin Allah, su suka yada addinin, su suka taskanta alqur'ani, su suka yi kaza, su suka yi kaza. Shine wa aksir sadidahum, kai mamakin yawan daidansu, ba ka ta ganin ƙananan kurakuransu kana ta ɗagawa, ai yayi kaza, ai wane yayi kaza, wane yayi kaza. Kaga wannan ba musulunci ba ne. Ko dan uwanka da kake rayuwa da shi kace ka ɓoye kurakuransa, ba ka dinga bayyana. To ina kuma ga sahabbai da suke a tilka ummatun qad khalat, ta riga sun wuce. Na fata an fahimta. To sai aka ce ula'ika aba'i, wa'annan sahabbai kenan, aba'i su ne iyayena, wa fakhriya fihim, alfaharina yana cikin sha'aninsu. Kana neman abin da nake alfahari da shi shine sahabbai, ce sahabbai sun yi kaza, sahabbai sun yi kaza. Ina fata an fahimta. Umahidu baghdai, ina shimfiɗa ƙiyayyata liman yazdarihim, ga duk wanda yake wulaƙanta su, yake ƙanƙanta sha'aninsu. Wa min kulli sharrin kana rabbi yaqihim, ai kana rabbi yaqihim, Ubangiji ya kasance yana tsare su min kulli sharrin, daga dukkanin sharri. An fahimta? Allah ta'ala ya tsare su da dukkanin sharri na makiya da mahassada. Wa innahum larahadu, haƙiƙa su ɗin wata tawaga ce da la raiba fihim, da babu kokwanto cikin sha'aninsu, cewa ala nujubil firdaus bin nuri tasrahu, za su kasance a wannan matsayi na alfirdaus bin nuri tasrahu, za su dinga wato kai kawo a cikin haske na aljanna da ni'imar da take ciki. A tattunatu jalli zaka turqun sahihatun, hanyoyi na riwaya kenan ingantattu. A tattunatu jalli zaka sun zo mana tujalli zaka, suna bayyana haka filla filla. Mahabbatuhum lil mu'minina malihatun, soyayyarsu lil mu'minina ga muminai malihatun, abu ne mai daɗi. Ma'ana muminai suna jin daɗin soyayyar da suke wa mai sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bisharatuhum jannatu adnin sarihatun, bisharar da aka yi musu ta mai jannatu adnin, ta aljannatan nan wanda suke na dawwama, sarihatun, a fili suke, a fili take ita wannan bisharar kenan. Su wane ne? Sa'idun wa sa'adun wa ibn auf wa talhatun wa amir fihr wa Zubair al mumaddah, suna al mubashsharuna bil janna ko? Na'am. Kica idza ma ta'antum fi sahabati adlihim, idan kuka yi suka fi sahabati adlihim, game da sahabbai da adalcin su, faqad qultum ta'anan li jami'i shamlihim, to haƙiƙa wannan sukan kun yi suka ne li jami'i shamlihim, ga wanda ya tattara su, ice ku zo ku mutane na ne, yau su zauna, gobe su zauna, jibi su zauna, bayan jiya sun zauna da shekaran jiya sun zauna, ya kira su an zauna a majalisi, wahayin da aka saukan masa yana karanta musu. To in ka suka ga wayannan mutanen, wa ka soka? Wanda yake zama da su ko wanda ya tattaro su, su shi ka zaga, kace mutanen banza ne, to kenan ya abokaci mutanen banza kenan.
Shine faqad qultumu ta'anan li jami'i shamlihim. Kun faɗi suka, kun ambaci suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya zauna da su tsawon rayuwarsa har ya koma ga Allah yana tare da su. Su ne dai mamunsa ko zai ce a daidaita sahu, a yi sallah, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zai zauna ya gaya musu hadisansa, ya gaya musu saƙon Allah, yi zumunci da su, je gurin wane, je gurin wane, ya ba wane amana, ya aiki wane, ya kaza. Duk su ne dai wanda yake rayuwa da su. Sai kake sukan su, wanda yake tare su shi kake zaga, kawai shi kake zaga. Ka ce duka mutanen banza ne. Zagi in ma ka zagi ma'aikin Allah sallama da kasancewa cewa bai da addini, Allah ya kiyaye. Domin mai addini na gaske baya zama da mutanen banza. Ko ka ce a'a bai da wayo, ka zagi masu ta wannan fuskar cewa yana zama da maha'intarsa, maƙiyansa bai ma gane ba. Shine da mafiya wanda ya fi aminta da su, su ne wanda aka fi sabanta su da ha'incin, su ne Umar ko da Abubakar, su aka fi zagi da la'anta. To kuma su ne mafiya shiga jikin nasa, kuma shi ya fi jawo su, amma ya ba wannan aure sun bashi ko ga shi nan. Allah ya kiyaye. Ake cewa humu hizbu rabbi, su ɗin sahabbai hizbu rabbi, su ne rundunar Ubangiji na. An fahimta? Wato aulaika hizbullahi kenan ko? Lan fisama li hablihim, babu girgidi ko motsi game ga igiyarsu, igiyar Allah da suka riƙa kenan. Imaninsu a tsaye yake, a tsaye yake can. Lan fisama laha ko lan fisama li hablihim. Wa qul khayra qawlin fi sahabati adlihim kullihim, ka faɗi mafi alkhairin magana fi sahabati game da sahabbai kullihim dukkaninsu. Wala taqta'anan tu'ibu wa tajrahu, kaka zamanto mai yawan suka, tu'ibu da kake aibantawa, wa tajrahu kake suka. An gane? To nan sai ake magana game da nau'iyya ta sahabbai na manzo Allah sallama. Kace humu alu badrin, su ne dai ma'abuta Badar, almuhtaduna, shiryayyu li nubulihim, saboda falalarsu, annubul ay alfadl, falalarsu. Wa man kafahu anhu, su ne dai wa'annan da kafahu anhu ai dafa'u anhu, sun ba ma'aikin Allah kariya da mai bi hiddati nablihim, annabulu mashi, annubulu falala ko matsayi. Wa man kafahu anhu, da wanda suka yi masa mukafaha kariya, bi hiddati da kaifin mai nablihim mashinsu. Laqad taba anhu, haƙiƙa Allah ta'ala ya karɓi tubansu, ya yafe musu. Hal zafarta bi mislihim, ka tadda kwatankwacinsu ne? An gane? Faqad nataqa al-wahyu al-mubin bi fadlihim, haƙiƙa wahayi ya furta mai falalarsu, wahayi al-mubin mai bayani dalla dalla ko ya furta falalarsu. Wa fil fatihi ayun, a suratul fatahi akwai ayoyi fi sahabati tamdahu, wanda suke yaban sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. Kace wa akrim bihim ahlan, sai kuma wani nau'in na sahabbai. Kace wa akrim bihim ahlan, nau'in na sahabbai Ahlul Bait kenan. Wato kalma ta sahabbai kalma ce amma gamammiya da ta shafi al-muhajirun, al-ansar, da kuma nau'i na uku ba a cika faɗa ba, su ne muslimatul fath, sahabban da suka musulunta lokacin buɗe Makka, dab da buɗe Makka da kuma lokacin buɗe Makka, su ne muslimatul fath. An fahimta? Wanda akwai su Muawiya da su Abu Sufyan kamar da ake faɗa, su da manganin malamai a kai da shauransu da yawa da yawa. Haka ba kaɗai muhajirun al'ansar ba ne, akwai na uku muslimatul fath, sahabban da suka musulunta lokacin buɗe Makka, da ya ce ya musu afuwa ko izhabu fa antum tulaqa.
Kisa wasu waɗanda suke kiransu da abdulaqa. Abdulaqa ma'ana za ka ce muhajirun, al'ansar, abdulaqa. Sai kuma shauran sahabbai da suke ƙauyuka, su za ka ilhaƙin su ne cikin me? Cikin almuhajirun ko al'ansar. Amma wasu malaman suna ware su, su ma su ce sahabban da suke ƙauyuka ko wasu garuruwa da suke shigowa, su ma sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana fata an fahimta. To sai wannan rukunin da ɓangaren Ahlul Bait, sahabban da suka alaka da manzon sallam ta fuskar jini. Wa akrim bihim ahlan min ibnin wa zawjatin, wato kai mamakin girman, wato girman su a matsayin su na ahali. Fa akrim bihim ahlan min ibnin wa zawjatin, na daga ɗa da ‘ya'ya, ɗa da mata. Ko kaga familin manzon salamu kenan. Iyalu rasulillahi, iyalin manzon salama, a ghala nasijatin, ita ce mafi tsadar saƙa, mafi tsadar, mafi kyan saƙar da Allah ta'ala ya a bayan ƙasa. Iyalu rasulillahi aghla nasijatin li hubbihim, saboda san da nake musu ne a haya nake rayuwa, bi qalbin salijatin, da zuciya mai sanyi. An fahimta? Saboda san da nake wa sahabbai na Ahlul Bait na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu budai rasulullah, wasu budai rasulillahi wa ibna khadijatin wa fatimatun zatun naqa'i tabahbahu, da kuma wa'annan jikoki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Guda biyu, wabna khadijatin, da kuma ƴaƴan na Khadija, wa fatimatun, da na Fatima, zatun naqa'i, ma'abociyar tsarki, tabahbahu, ku yi mamaki ku ga girma da matsayinsu ga baki ɗaya. Ina fata an fahimta. To bayan waɗannan nau'ikan na sahabbai da aka ambata iri-iri, aka cike game da magana game da Ahlul Bait wanda su ma suna cikin sahabbai na manzon sallama da iyalinsa, aka ce laqad hazzabu, dukkaninsu zaka tadda cewa hazzabu, sun tsabtace, liddini kulla nawafizi, sun tsabtace wa addini kulla nawafizi, dukkanin wata mashiga. Shine annawafiz, ko ba shine ake cewa nafiza ba, taga. Dukkanin wata mashiga sun tsabtace sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi hidima ga addini. Li amri rasulillahi hum khairu nafizi, ga umarce umarcen manzon sallama, hum, su sahabbai dukkaninsu, khairu nafizi, su ne mafi alkhairin masu zartar da wannan umarnin. Wa fadluhum, falalarsu, fiddini, tana cikin imani, tana cikin addini. Da a ƙauluna bibi, ka rabu da menene maganar mai watsar da haka cewa shi bai yadda ba, fallar suna cikin addini. Wa min ba'dihim, daga bayan su, fattabi'una, sai tabi'ai masu bi, lima akhazi, da wannan marƙa, sai aka ce lima akhazi, aka yi tashilin gurin ko? Na'am. Bi imanihim, saboda imaninsu ne, ƙaulan wa fi'lan, a magance da aikace, fa aflahu, sai suka rabauta da haka. Sun samu rabauta su tabi'ai ta da suka tashi a aikace da mai da faɗe, suka hidimtawa addinin su ma. An fahimta? Suka mara wa sahabbai na manzon sallama baya, suka ci gaba da ciyar da addini, tuna kasantuwarsu ɗalibansu da kuma kwamandojinsu a yaƙi da kaza da kaza, suka taimaka wa sahabban manzon sallama, kuma da sahabbai mai suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da a ce tabi'ai Allah ta'ala bai sanya su wannan zaratan sun yi abin da ya kamata ba, da addinin ba zai kai inda ya kai ba. Da haka bayan gudunmawar sahabbai suka ba manzon sallama, to su ma sahabbai sun samu mafi alkhairin mutanen da suka mara musu baya wajen iyar da addini. Haka na su ma wanda suka biyo bayan su, haka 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 kina ma addinin na Allah ne. Sa ba ta za a ce wai ka samu wani mai hankali a yanzu zai ce wai ya yarda da alqur'ani bai da hadisan manzon sallama ba. To ai baka ma fahimci ma me kake ba ma, baka san halin da kake ciki ba kai. Domin inda ka san halin da kake ciki da kuma abin da kake da awa cewa kai musulmi ne, sai ka fahimci addinin daman gadarsa ake yi ai.
Gadarsa ake. Kai ka isa ka ce wai ya addini yake? Ai ko ka aka yi da aka yi bayanin me Allah ya saukar na gaskiya, me abin da Allah bai saukar ba na gaskiya. Kai da ka bi ka'idodin ilimi wajen me tantance abin da yake tabbata da abin da bai tabbata ba. In ka ce ba ta hanyar ilimi za ka tabbatar da ilimi ba, to sai dai kai wauta kai shashanci, sai dai kai wauta kai shashanci. Duk abin da ka ce tabbatacce ne yanzu, to kana buƙata ka tabbatar da shi da ilimi da hujja. Duk abin da ka ce ba tabbatacce ba ne, to ka tabbatar da shi da ilimi da hujja, ba da shashanci ba. Wanda zai ce hadisi kaza ƙarya ne kaza, ai wannan da'awa kake, da'awa kake, da'awa kake, ba da ilimi kake magana ba. In fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. Na'am? Eh, wa min ba'dihim, daga bayan mato him adami ya'udu ila sahaba, wanda aka faɗa sahabbai kaza kaza, fattabi'una ko sai tabi'ai. Na'am. Na'am. Na an yi bracket ne saboda shi nuska ta asali ko matanin kasidar za ga baitin ya karye. Dan to sai zaman tun da baiti ya karye akwai buƙatar a kalli me za a yi na ilhaƙin. An fahimta? Abin da yake zai dace waƙa ba za ta karye ba. An fahimta? Shi aka sa lima a khadi, aka sa a cikin bracket domin ishara zuwa ga cewa baya cikin nassi na asali, baya cikin asalin ƙasidar. An fahimta? Domin aka bar shi a haka kamar da ta zo zai zama ta karye kenan. Kaga akwai buƙatar ya zamanto cewa a samu kalmar da za ta daidaita baitin ya zama ya daidaita. An fahimta? Shine aka sa lima khadi, ma'ana masu bin wannan marƙa ta addini da mai da sahabbai suka riƙa, shine habl da aka ambata a baya. An fahimta? Na'am. To zan sai aka ba da misalai na zaratan tabi'ai da wanda suka biyo su, suka biyo tabi'ai da kyautatawa. An fahimta? Aka ce Sa'ida na Amir lahiqun bal yalihimu Rabi'atun al-Qasim wa Urwatu fihimu Sulaiman Tawus kaza yaqta fihimu wa Malik wa Thawri thumma akhuhum Abu Umar al-Awza'i dhaka al-musabbih wa Yunus wa Nu'man dhaka al-mumajjid wa Ayyub Hammad wa Shu'bata aqsidu wa Sufyan والليث بن سعد الموحد ومن بعدهم فالشافعي وأحمد إمام هدى من يتبع الحق ينصح. Nan fahimta wannan misalai ne na mazaje da cikin tabi'ai da tabi'u tabi'ina aka ambata, saboda babu lokaci da za a bi ɗaya bayan ɗaya. Malam Shu'aibu na ga ya zo yana min ishara lokaci ya wannan yana tafiya. Na'am. Yake cewa qad amilu nushan wa ilman, haƙiƙa wa'annan magabata na gari sun yi aiki nushan domin nasiha ga addini, wa ilman kuma sun yi aiki domin ilimi. Wa minhum, daga gare su ne akhadna muka riƙi lubaba sha'ani, makwarkwadar sha'anin wannan addinin, makwarkwada asalinsa. Dinan fazinhum, wato ka auna su da ma'auni mai na addini. Dinan fazinhum daga alwazuni ne ko? Dinan fazinhum, ka auna su, ma'ana ka ga matsayinsu a awo na addini. An gane? Na'am, humu ahlu taqawan, su ɗin ahalin taqawa ne. Bidiyanati zinhum, wato ka ƙawata su, wato ka ga adansu bidiyanati da mai da addini, daga azina ne ko? Nan kuma daga azina ne, ba daga alwazanu ba ne wancan. An fahimta? Wa narju min Allah li ya'fuwa anhum, muna fata daga Allah ta'ala ya musu afuwa. Fa ahbibuhum ya sahi innaka tafrahu, ka so su ya kai abokina, innaka tafrahu, haƙiƙa kai za ka yi farin ciki sakamakon san nagari da bayan Allah masu tsoron Allah. Na to bayan an gama magana game da matsalar sahabbai A gurguje, tunda ba a yi wani dogon sharhi ba saboda abubuwan da suke gabanmu, littafin ban sani ba ko mun yi rabi. An gama matsalar sahabbai da tabi'ai da magabata na gari, sai aka shiga wani babin da yake da alaka da aqida. An fahimta? Sai aka ce litashkur idza ma Allahu anzala mannahu wa tasbir bima ajra alayka wa sannahu wa la tar'a ahdas az-zamani wa fitnahu wa bil qadari al-maqdur ayqin fa innahu da'amatu aqd ad-din wa ad-din afyahu. Litashkur, lalle ka gode wa Allah, ka zamanto mai godiya ga Allah idza ma Allahu anzala mannahu, in Allah ta'ala ya saukar da baiwarsa a gare ka, ka me ka gode masa. Wa tasbir, kuma ka yi haƙuri bima ajara alaika, da abinda ya gudanar a kanka, wa sannahu, ya al'adantar da shi a kanka. Ka yi haƙuri har zuwa ga yayewar Allah ta'ala a gare ka. Nan magana ake game da ƙaddara, iman da ƙaddara, alkhairinta da sharrinta ko? In ƙaddara kyakkyawa ta same ka, sai ka kasance mai godiya ga Allah. In kuma akasinta ne, sai kai haƙuri. Shine magani na farko, haƙuri game da abin da Allah ta'ala ya ƙaddara a gare ka. Shine wa tasbir bima ajara alayka wa sannahu. Wani zai ta kasuwa yana ta faɗuwa ko? I kasuwancin i samu matsala, i samu matsala. Da kake da wani zai ce ma ai sa ma hannu akai. A an sa ma hannu. Kuma sai a je kuma wai sai kaka gurin wani, wai kuma shi wancan sai ka sa masa hannu, kai kuma ka dunkulo ka bai. Kai an sa ma hannu, kai ma ka sa hannu. To me dalilin kai ma kai an sa ma hannun? Kai ga kai a zahiri ka sa hannun ko ga bayar. To me dalilin kai an sa ma din? An fai kawai haka kaddara ce. Kaddara Allah wai ba ta zuwa wai a ce wai abu ɗaya same ka shikenan an gama kaddara. A'a, zai iya yiwa yau kaddara ta faru, gobe ta faru, ai sai ai wata, sai ai shekara, sai ai shekara 10, duk kaddara ce. Duk haka Allah ya ga dama za ka zauna cikin matsala shekara 10. In ba kai haƙuri ba kuma ba ka samu ladan jarabawar ba, kuma mai imaninka ya samu matsala don ba ka yi da wani abin daga Allah ba ne. Za ka samu ladan da Allah ta'ala yake ware wanda suka yi imani da kaddararsa ba. An fahimta? Sai kalli Allah kala kalli rayuwar annabawa yadda suka matsala. Ga Annabi Yusuf, tun yana yaro ya shiga matsala, tun yana yaro ya shiga matsala, tun yana ɗan ƙanƙani aka je aka sai da shi ko suka jefa shi rijiya, ita za ita ga katantanwa a duniyar nan, sai daga ƙarshe yi nasara. Kalar rayuwar manzon sallama, tun yana yaro ya shiga matsala, sai da ƙarshe yi nasara. Kai ma haka, in dai za ka imani na haƙiƙa, Allah ba zai baka haka ba. Kai ma gwargwadon imanin, gwargwadon yadda za a yi ma na jarabawar, in kai haƙuri sai kai nasara. To sai zamanto mutane da yawa yanzu suna rasa imaninsu da ƙaddara. Sai a ce ai ba a zama haka, ai ba a zama. Sai zama ɗan abin da Allah ta'ala ya baka bai shawara da kowa ba ya baka, kai aikinin ka wannan kuɗin Allah ne baka, sai ka je sai ya kai wani ƙato. Goma in maganin bai sai a ce ai akwai wani ma. Duk kayanka, musamman mata, sai su sai da kayan ɗakin su ne, sai kuma ƙarshe in sun ƙare duka, duk abin da Allah ya bayar ta raba musu, sai kuma ta koma Allah Allah, sai ta koma tana ikhlasi kuma bayan an wannan. To wannan shine matsalar ɗan adam. Da haka imani da ƙaddara abu ne guda biyu. Li tashkuru idza ma Allahu anzala mannahu, ka gode wa Allah ta'ala in ya saukar da baiwarsa gare ka, kuma ka yi haƙuri bima ajara alaika, da abin da yake gudanarwa a gare ka, wasannan kuma ya al'adantar gare ka. Wani game da admission ne ake jarabarsa, ya nemi admission din ya rasa, ya ƙara nema ya rasa, ya nema a kore shi, ya kaza, matsaloli iri-iri a wannan. Wani kasuwanci, wani iyalinsa, wani a kaza, haka Allah ta'ala ke kaddara. Wani kuma duk abin da zai taba kuɗi zai zama, duk abin da zai shiga za ga yayi nasara. Shi ma kaddararsa take, shi ma ya gode wa Allah. Shi abin da ake buƙata gare shi ita godiya, ka kuma abin da ake buƙata gare ka ta haƙuri. Duk bautar Allah ce. Sai ga wani ya ta wucewa, ka riga shi fara abu ya wuce ka, haka Allah ya ga dama. Ba shi ma ba laifinsa ba ne, kai ma ba matsalar ka bace da baka yi nasara ba, haka Allah ya ga dama. To wannan shine imani.
To, wala tara ahadathar zamani, kada ka dinga kula ahadathar zaman, abubuwa da suke faruwa a zamani a gare ka, kakka kula da su, kai dai kai haƙuri ka ci gaba da aiki, ba ruwanka da matsala kaza, an sace min kaza, na rasa kaza, kai kawai kalli manufarka ka ci gaba da neman taimakon Allah, kakka gaza. Wala tara ahadasa zamani wa fitnahu, da fitintunun zamani. Me alfitna? Alfitna asalin ma'anarta shine abin da aka sa shi a wuta ake jujjuya shi, jujjuya wannan tsallan baɗaken shine fitina ɗin. Wala tara ahadasa zamani wa fitnahu, da kuma fitintununsa. Wa bil qadar al maqduri aiqin, da kaddara a kaddarawa aiqin zaka samu yaqini da imani. Fa innahu, domin haƙiƙa shi kaddara da amatu aqdiddin, shine makwarkwadar aƙidar addini. Waddinu afyahu, addinin kuma yana da faɗi, akwai abubuwa da yawa, shu'abul iman ko rassan imani da waye imani kaza imani ne. To kaddara ce makwarkwadarsa. Iman da kaddara sai muminin gaske ne yake iman da kaddara. Wani a halin farin ciki baya tuno falala Allah ce da rahamarsa, sai ga mana Allah ta'ala ta waye da abu da me ake cewa karan menene wa gaba gadi, ma an masa wa'azin ma ba zai ji ba. Kina ganin shi dabararsa ce ta bashi, kamar da ƙaru ne shi nasararsa ce, experience ɗinsa ce, wahalarsa ce a kasuwa, sa'arsa ce a wajen aiki yasa ya kai kaza. Shi ba ruwansa i sadaka ko i tausasa raunana ko i kalli abin da ya kamata, shi ba wannan ba ne. Shi mai ƙoƙari ne a jami'a, ya kai shi kaza yake ja yanzu, wani ka dinga a shi fa shi ƙwaro ne fa, kar ka a dame shi. Shi da kan yana kallon kansa yake kalla, baya kanan ni'imar Allah a gare shi. Naka ba zai bi doka Allah ba. Idan yana da wayo da dabarar da zai sako i kaza i kaza i ci haram i kaza, duk daidai ne shi a gare shi. An fahimta? To duk wannan abubuwan kaga mumini na gaske zai saurara wa Allah, ya rissuna wa Allah ta'ala cewa Allah ta'ala na gode da abin da kai mu. Wanda yake haka na wanda yake cikin jaraba yana ganin Allah ta'ala mai kai wannan abin wa'insu ne suka sa masa hannu, aka shiga sha'aninsa, aka yi masa sihiri, aka yi masa kaza, sai ita sawwala wannan, baya kallon Allah ta'ala da kuma ƙudurarsa. Kaga sai ya ɓata ta wannan ɓangaren, sai ya rasa aƙidarsa. Na fata an fahimta. To don haka yake cewa bayan ya gama wani mas'ala ta alƙadar, ƙaddara, nan akwai maganganu na wa'annan ƙungiyoyin da babu lokaci da za a tattauna. An fahimta? Babu lokaci, sai dai wani wata haɗuwar insha Allah ta'ala. Amma nan a gurguje yake cewa wala tajhadan baqat al-qubur. Mun gama wannan mas'ala ta al-qadar. Wala tajhadan baqat al-qubur muqaddara. Sai mas'ala ta azabar kabari da wasu wayannan suke inkarin ta bangarori na yan bid'a. Wala tajhadan baqat al-qubur muqaddara lima sahha fihi min hadithin bila fira ففيه عذاب أو نعيم فقررا ولا تنكرا جهلا نكيرا ومنكرا ولا الحوض والميزان إنك تنصح. ولا تجحدا بقط القبور مقبرة. ولا تجحدا ككي إنكار بغض القبور ما kaburbura ko matsar kabari ga muqabbara, ga wanda aka binne shi din. Lima sahha fihi min hadisin bila fira, saboda abin da ya inganta fihi cikin wannan sha'anin bila fira, ba tare da ƙarya ba. Fa fihi azabun, game da sha'anin kabari akwai azaba, au na'imun ko kuma ni'ima. Fa qarrira, ka tabbatar da wannan, ai fa qarriran ne, sai nunu ɗinsa aka mai da ta alif, saboda haka ya halatta a waƙa ko faƙarriran ne, ka ce faƙarrira, ka tabbatar da wannan da gaske. Wala tunkiran jahalan nakiran wa munkara, kakkai inkarin nakirin da munkarin, jahalan saboda jahilcinka. Walal hauda ko tafki ko wal mizana ko mizani na auna ayyuka. Innaka tunsahu, nasiha ake ma, nasiha ake ma, kakka ƙaryata, kakka inkari. Kaga nan magana ce ta matsar kabari a farko, ta baqbal qubur muqabbara, cewa kowa za a matsa shi.
Lokacin da sauka ta farko a gidan kabari, Allah ta'ala ya kiyaye, Allah ta'ala ya sauka mana, ya sa mutar da haka da sauƙi cikin rahamarsa da lutufinsa. Amma kowa za a yi masa wannan matsar ta farko, domin ka san harkar ba ta wasa ba ce. Kana shiga abin da za ka cewa ba irin duniya ba ne. Nan fahimta wani hadisi ne wanda ke tabbatacce. Lima sahha fi min hadithin birafira fa fihi azabun. A cikin sha'anin kabari akwai azaba, au sai aka ce au ko na'im ko ni'ima, abu ne guda biyu. Fa qarrira, ka tabbatar da wannan, domin wani suna inkarin azabar kabari cewa babu ita, kawai zance ne, jikin da ya diddige ya kaza, ta za a ce an masa azaba? Suna auna rayuwar duniya ko ƙudura Allah ta'ala da irin ƙudurarsu, abin da su suke iya, ko abin da idansu yake iya gani, ko hankalinsu yake iya kama shi, abin da suke iya imani shi. A babin imani da yawansu iya ma'aunin hankalinsu, iya ganinsu da wannan, iya wannan shine imaninsu. Abinda yake mawara a zalika ba su yadda ba, kawai ƙarya ne. Wani ya ƙaryata da yawa, wani ya ƙaryata kaɗan, gwargwadon taɓewar mutane haka. Na fata an fahimta. To yake ta wala tunkiran jahalan nakiran wa munkara. Haka na mala'iku na Nakir da Munkar, ko kakka ƙaryata su. Walal hau, ko mas'ala ta tafki na manzo Allah sallama da za a sha ko da kuma sallallahu alaihi wasallam, da kuma mizani na auna ayyuka, sikeli da za a auna ayyukan bayi, dora kyawawa da munana a ga wanda su rinjaya. Duka wani abubuwan sam'iyyat ne, sam'iyyat ne da ruwayoyi suka tabbatar da su. Wannan da suke inkarin hadisan sallama suna ganin ƙarya ne, tun daga kan Mu'tazila da shauran mabiyansu, suna ganin kawai wa'annan hadisu ahad ne, ba za a dogara da su wajen tabbatar da wa'annan abubuwan ba, kawai ba zai yi ba. Wanda har wa'ansu suna inkarin ma tashin alkiyamar, za a tashi da jiki ne ko da rayuka ko da me, sai babu lokaci, kuma abubuwa ne masu zurfi ƙwarai da gaske. Ikita walillahi narun dukhirat inda faslihi bi yawmi hisabin fil ibadi li'adlihi liyujza biha aljani jaza'an li fi'lihi wa qul yukhriju Allahu al-azim bi fadlihi min an-nari ajsadan min al-fahmi tutrahu. Walillahi narun, Allah ta'ala yana da wuta, dukhirat, ta aka tanade ta, inda faslihi, wajen me hukuncinsa, rarrabewarsa ana da ƙiyama, bi yawmi hisabin, a wannan yinin na lissafi na ƙididdiga, fil ibadi, cikin sha'anin bayi, li adlihi, saboda adalcin Allah, liyujza bihal jani, domin ai sakamako, biha ai bin nar, ko gawa aljani mai ta'addanci, ko daga aljinayatu ne ko ta'addanci, jaza'an li fi'lihi, saboda sakamako ga mai ga aikinsa da yayi. Wa qul yukhriju Allahu al-azim, kace Allah subhanahu wa ta'ala yukhriju, zai fitar da, bi fadlihi, zai fitar saboda falalarsa, minan nari ajsadan, zai fitar da waɗansu jikunkuna ko jikunkuna, ba jakankuna ba, jikunkuna ko ajsadan minan nar, wasu jikunkuna daga wuta, minal fahmi tutrahu, za a jefa su minal fahmi saboda ƙonuwar da suka yi baki. An fahimta? Za a jefa su a cikin ruwa na wannan, kamar da za mu karanta a gaba. Min alfahmi tutrahu, za a fitar da su a gefen wutar jahannama, a watso su, a fito da su, ma'ana su wannan lokacin zaman su ya kare, za a fito da su. To nan tabbatar da wuta da aljanna ne, cewa akwai su, duk da aka tanade su, cewa mas'alar saɓani tsakanin mutakallimun da Ga malamai na addini cewa shin wuta da aljanna suna nan ko babu su? Har yanzu Allah ta'ala ya halicci wuta da aljanna suna nan ko sai nan gaba zai halitta? Kaga abin da yake tabbatacce shine Allah ta'ala ya tanaji me wannan gidajen guda biyu, akwai su. Akwai manganu da yawa da ba lokacin tattauna su, an gane? Akwai su, za zamanto makoma imma wannan ko wannan ga mutanen da suka wannan. To don haka tabbatar da wannan, akwai wanda suke inkarin cewa ba maganar wutar, sai nan gaba za a samar da ita, wannan ba ita bace, ko aljannar za a samar da wata, kaza kaza kaza, maganganu da yawa. Ike ce liyujza bi haljani, wutar za a an samar da ta ne domin ai sakamako ga mai aikata laifuka, jaza'an, domin sakamako gare shi da aikin da ya aikata. To ita wannan wutar akwai wanda ba za su dawwama ba, saɓanin waɗanda suke ganin cewa wanda ya shiga wuta zai dawwama, wanda suke mu'tazila, khawarij da waye da waye, suna ganin in wanda ya shiga wuta ai gidansa kenan, ai ba zai fito ba, domin suna ganin mai aikata laifi kafiri ne, khawarij wanda ya ƙarya ko ya kaza ya kaza kawai ai shikenan, inda ya shiga wuta ba zai fito ba da shauransu. To don haka sai aka ce wa qul yukhrijullahu al-azim bi fadlihi minan nari ajsada min al-fahmi tatrahu. Za Allah ta'ala zai fitar da wa'annan jukkunan saboda ƙonewar da suka yi, ko min al-fahmi ai saboda ƙonewar da suka yi, tatrahu za a watso da su. Wa qad khalaqa Allahu jinana jazaihi, haƙiƙa Allah ta'ala ya halicci jinana, aljannatan sakamako da zai yi, mudakharatan, abatta nadarwa, lil atqiya, saboda masu tsoronsa, auliya'ihi, waliyansa, bayan Allah. Nan lil atqiya ai lil atqiya ne, saboda waƙa sai zamanto cewa aka mai da shi maqsur, ko lil atqiya ne, amma sai aka ce lil atqiya auliya'ihi, saboda al atqiya'u al awliya'u, majibinta lamarin Allah subhanahu wata'ala da da'a gare shi. An gane? Yake cewa baba'iru turihat min jahimi shaqa'ihi, akwai wa'insu jukkuna da suka ƙone, turihat, tuntuni an riga an watso su daga gidan wannan wutar, min jahimi shaqa'ihi kenan. A ina aka watsa su? Alan nar, turihat alan nar, aka jefa su alan nar, akan wannan ƙoramar, fil firdausi, a gidan aljanna, ta haya bima'ihi, da za su rayu su dawo da rayuwa, bima'ihi, da ruwan wannan tafkin, ka habbi hamilis sai, kamar ƙwaya ta me ta wato an hamilis sai, tarkacen ruwa da yake an san igiyar ruwa tana watsu abubuwa da suke cikin ta ko suke cikin kogin. To kamar wannan ƙwayar da ake watso da ita ta bayan sun wannan sai su fito gefen shi ma'ul hayat. Aka ɗebo su daga wutar jahannama aka watso su a gefen wutar jahannama, sai a ɗebe wannan ƙasusuwan ko wannan gawayin da sun riga sun ƙone, sai a je a zuba su kamar da hadisi ya bayyana. Ana zuba su sai naman jikinsu da menene duk ya tsatsako. Shi wannan ruwan da yake gefen aljanna shi ma'ul hayati ne, ruwan rayuwa. Duk wata dabba da ta ƙone aka sa ta, to za Allah ta'ala zai dawo da halittar, sai tsoka da jini da waye sai ya dawo, sai su dawo cikin mafi kyan halitta. Duk wannan dagwalon sai ya zagonye ya cire daga jikinsu, sai su dawo kyawawan mutane cikin halitta, cikin kyawa. An fahimta? To shine abin da ake ishara zuwa gare shi a nan, cewa alan nahari fil wa badairu turihat min jahimi shaqa'i alan nahari fil firdaus tahya bima'ihi ka habbi hamil sayli izta'a tatfahu. Za a fito da su daga wani ma'ul hayati din su fito domin su shiga aljanna. An fahimta? To wannan mas'ala kenan. Sai mas'ala ta ceto.
Kita ala inna nassan lishafa'ati sati'u wa laysa li ashabi shaqawati nafi'u laha sinfu anwa'in min an-nass waqi'u wa inna Rasulallahi lil khalqi shafi'u wa inna adhab al-qabri bil haqqi mudahu. Ala inna nassan, a saurara, haƙiƙa nassi lishafa'ati na ceto sati'un mabayyani ne, haskensa ya bayyana cewa nassin da yake magana akwai ceto, akwai shi, akwai nassin da yake magana cewa yake tabbatar da ceto. Walaysa li ashabi shaqawati nafi'u, ma'abota shaqawa kafirai kenan ba su da nafi'un mai amfanar da su da ceto din. Laha sinfu anwa'in, ceto din yana da sunfi na nau'ika daban-daban, waqi'un minan nas, wanda ya zo a nassi. Wa inna rasulullahi lil khalqi shafi'u, kuma haƙiƙa ma'aikin Allah shafi'un lil khalqi, mai ceto ne ga halitta. Wa inna azabal qabri bil haqqi mudahu, haƙiƙa kuma azabal qabri wato mudahun bil haqq, abun bayyanawa ne da abin da ke gaskiya, mana akwai shi ba babu ba. Nan mas'ala ce, magana ce game da tabbatar da ceto, cewa za a yi ceto ranar alƙiyama. Saɓanin waɗanda suke inkarin ceto ko cewa babu mas'alar ceto da abubuwan da suke ambata na shubuhohi da dalilai da babu lokaci za a shiga abin. To mun kusa kaiwa ƙarshe. Na'am. Cewa ala inna nafsan lishafa'ati sati'u, nassi na da yake magana da tabbatar da ceto cewa bayan Allah tun daga annabawa da shauran bayan nagari za su yi, to sati'un daga as-sutu' ne ko haske, ɗaukaka, abu ya zamanto ya haskaka. Walaysa li ashabi shaqawati nafi'u, amma kafirai su ba za a cece su ba, su da ceto. Wanda ya shirka ga Allah ba ya samu ceto na annabawa ko mursalai ko bayan Allah na gari ba. Laha sinfu anwa'i, ceton nan yana da sinfin nau'ika daban-daban, su wane za su yi, wane za su yi, wane za su yi, wane za su yi, duka an fahimta. Wa inna rasulullahi lil khalqi shafi'u, daga cikin nau'ikan ceton kaga akwai ceton manzon sallam. Wa inna rasulullahi lil khalqi shafi'un, ma'aikin Allah ga shafi'un lil khalqi ko mai ceto ne ga halitta. Wa inna azabal qabri, kuma haƙiƙa azabal qabri bil haqqi mudahu, abun bayyanawa ce da abin da ke gaskiya. Magana azabal qabri mun yi magana akan ta a guji. To ikita wala tunkira al ahl al ma'asi wa in zanaw. Sai mas'ala ta abu musammayatu ahl al iman, sunayen ma'abuta imani da akasinsu. In gane? Akwai saɓani tsakanin ƙungiyoyi na addini game da me za ka yi ka zama musulmi, me za ka yi ka zama arni ko kafiri. Shin in ka yi kaza ka zama musulmi, ko in ka yi kaza ka zama arni bayan da ka zama musulmi? An fahimta? Wannan abubuwa ne da za mu ji su yanzu a gurguje insha Allah ta'ala. Kita wala tunkiran ahlal ma'asi wa in zanu, kar kai inkari ga afwan, wala tukfiran ahlal ma'asi wa in zanu, wala tukfiru sultana fi hukmihi walau taqannana ma lam yastahilla lima rawaw, wala tukfiran ahla salati wa in asaw fa kulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu. Kace wala tukfiran ahlal ma'asi, kar ka sake ka kafirta ahlal ma'asi, ma'abuta saɓo, wa in zanau, koda sun aikata zina. Wala tukfir sultana, kar ka sake ka kafirta mai as-sultan, shugaba, fi hukumihi, cikin hukuncinsa ko dokokinsa. An fahimta? Walau koda a ce ta ƙannana, ya yi riko da alƙanun alwada'i kenan, malam yastahilla, matsawar bai halatta Wannan hukuncin nasa ko wannan dokokin nasa ba ko wannan ƙanun ɗin nasa ba, lima rawau, saboda abin da suka rawaito. Wala tukfiran ahla salati wa in asaw, kada ka kafirta ma'abota sallah wa in asaw, ko da sun yi sabo. Fa kulluhum ya'si, dukkaninsu suna yin sabo. Wa zul arshi yasfahu, Allah ta'ala kuma yana yin afuwa da kawaici. An fahimta? Nan an fara magana game da kafirta ma'abota sabo, kafirta ma'abota mai sabo, kamar yadda ka samu khawarij suke kafirta ma'abota sabo daga cikin musulmai. Ko ya mutum ya sabo za a ce ya fita, an sallame shi, ko yake addinin nasu ne, kana yi wane ya kafirta, sai a ce wane ma jininsa ya halatta, ana yi ma gargaɗi kaka ƙara ma ka ba za a ƙaddamar ma, saboda jininka halattacce ne a wajensu. Ko ya kai laifi ko yaya, sai a ce ai wane muna ma inzari. Wani ma inzarin ma baya samu, sai dai a ƙaddamar masa kai a gaba da shi. Allah ya rufa asiri. To wala tukfiran ahlal ma'asi, kaka kafirta ma'abota sabo, wa in zanau, ko da sun aikata zina. Domin wanda ya aikata zina ba kafiri ba ne, bai zama kafiri ba. Amma su a wajen khawarij fa kafiri ne, ya kafirta, ya ba musulunci, ya zama murtaddi. Wa in zanau. Wala tukfir sultan, da aka kakka kafirta as-sultan, shugaba, fi hukumihi, cikin hukuncinsa. Lokacin da aka ce ga wani shugaba ya yi wata doka, ita wannan dokar ta saba wa dokar Allah, to kaka ce kai tsaye ya kafirta. Akwai wasu ƙawa'id, dokoki da sharaɗai da za a kalla. Da wannan shine mazhabi na Ahlus sunna wal jama'a din. Ba kawai shi wani hukuncin da yayi ko wannan dokar da yayi ya saba Allah, shine mutsalakin abin da a ce sabo ne. Ba za ka ce bai sabo ba, eh yayi sabo, amma wanda yayi sabo kai tsaye ya fita daga musulunci? Sai da in ya halatta sabon ko yayi wani tasarrufi da yake ba wannan ba, to sai a iya kalla, ya zamanto malamai su dubi shi wannan yanayin nasa, sai ya zamanto a tsaye masa da hukunci. Wala tukfiru sultana fi hukmihi walau, ba hukuncinsa ba, ko da a ce ta ƙannana daga alƙanun ne, constitution, ko wani mai ake ce masa, eh shine constitution ɗin ko? Eh, a ce constitution ɗin kaza, constitution. Wala ta ƙannana, ko da ya riƙi wani constitution cewa da shi zai aiki, ko ya gaje shi, ko ya kaza, ko ya yi kaza, section kaza, doka kaza, an ce kaza, an ce kaza. Walau ta ƙannana, ko da zai wannan, malam yastahilla, ko da matsawar bai halatta ba, ya ce halalci, irin dokar Allah halalci, to nan mutum ya sarraha ice halalci, wannan kuma mutum sai ya zamanto cewa ya jibinta kansa wani abu. An fahimta? Da shauran shurut da bawabit da ba ambata ba. Daga ciki mutum ya ce wannan dokar daidai take da ta Allah, ko ta fi ta Allah adalci, ko iri ɗaya take da ta Allah ta fuskar adalci, duk ɗaya ne, ai duk wanda aka yi daidai ne, ka daidaita Allah ta'ala da halittarsa. An fahimta? Da shauran ma'ayir. To haka wala tukfiran ahlas salati wa in asaw, kar ku kafirta ma'abuta sallah ko da sun yi sabo. Fa kulluhum ya'si, dukkanin masu sallah suna sabo ko. Wa dhul arshi yasfahu, Allah ta'ala kuma yana rangwame da kawaici. Wala tabghi fil ardi al fasada wa fannahu, kar ka a jibinci ko nufatar a fasadi fil ardi, a bayan ƙasa, wa fannahu, da fannonin fasadi iri-iri. Wala tabtatin baldal ibadi wa amnahu, kada ka fitini garuruwan bayan Allah, kar ka fitini amincinsu. Nuharrimu, mu ahlu sunna muna haramta, muna ganin alfarmar nafsan, rai ta ɗan adam, littaqi, rai na mumini, rai na musulmi, wa jafnahu, kai ba ma ransa ba, hatta fatan idanuwansa da suke fitar da hawaye muna haramtawa, kakka zuba masa da hawaye ka zalunce shi.
Wala ta'taqid ra'ay al-khawarij innahu, kakka kudurta irin ra'ayikan khawarijawa, innahu domin haƙiƙa maqalun, magana ce ko aqida ce, liman ya hawahu, ga duk wanda yake da son zuciya, yake sha'awar irin wannan, yardi wa yafdahu, zai halaka kuma itaɓe a ciki. An fahimta? Nan mas'ala ce bayan kafirtawar kuma kada a ɗauki wani mataki bayan kafirtawar shine mai lalata garin muminai. Kawai kana ganin kafirai ne, bari sai ka je ka tada bam a can, ka kashe wa'incan, kai kaca-kaca da garin, ka lalata shi. Wannan ba manhaji ba ne na Ahlus sunna wal jama'a. Manhaji na Ahlus sunna wal jama'a ba haka yake ba, ba kuma koyarwa addinin musulunci take ba. Shine wala tabghi fil ardi fasada wa fannahu, ka dinga bin fasadi kana lalata dukiyoyi. Ko jihadi na musulunci akwai dokoki da bawabit, me ake taɓa, me ba a taɓa an shiga jihadi. Akwai ma'ayir, ma'aunai da dokoki na yaƙi da ake da yake musulunci ne ya zamanto ya ayyana. Na fata an fahimta. Shine wala tabghi fil ardi fasada wa fannahu, maganar kiyaye ƙasa da yadda Allah ta'ala mai ya sanya albarkatunsa a ƙasar, kar a lalata ni'imomin da Allah ta'ala ya. Sannan kuma wala tabtatin badal ibadi wa amnahu, magana amincin ƙasar a kula da shi. Kaga duk wannan baya cikin manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, aka san haka ma'ana. Nuharrimu jafana liltaqi wa jafana, kaga haramcin kisa, a kashe wani da awar a ce ya kafirta ko ya aikata laifi ko ya yi kaza, sai ko ya yi kaza, sai abin da Allah ta'ala ya ce in ka aikata jininka ya halatta. To nan shine haka baya cikin manhaji ko aqida ta Ahlus sunna wal jama'a irin wa'annan ayyuka. Nuharrimu nafsan littaqi wa jafnahu wala ta'taqid ra'ay al-khawarij innahu maqalun liman yahwahu yardi wa yaftahu. Saka ce kuma wala takum mimman ya'tadi bi yaminihi wala takum murjiyan taradda bilinihi yusattiru fi ad-din al-hawa min jununihi wala takum murjiyan la'uban bidinihi ala innama al-murjiyu bid-dini yamzahu. Wala takum mimman ya'tadi bi yaminihi, kar ka zamanto cikin waɗanda suke ya'tadi, suke yin ta'addanci da hannunsu. Wala takum murjiyan, kar ka zamanto ɗan murji'a, taradda bilinihi, da ya halaka da sauƙin addininsa, sauƙi komai ba komai. Yusattiru fi dinil hawa min jununihi, da yake rubuta alhawa, son zuciya, min jununihi, saboda haukansa da taɓin ƙwaƙwalwarsa, fi dini, a matsayin addini, cewa wannan addini ne. Wala taku murjiyan la'uban bidinihi, kakka zamanto ɗan murji'a mai wasa da addininsa. Ala innamal murjiyu bidini yamzahu, haƙiƙa ɗan murji'a yana ma kakaci ne da wasa da addininsa, ba da gaske yake ba. Nan magana ce game da magana game da murji'a. Su waye murji'a? Kaga akasin khawarij. Su khawarijawa su 'yan zafi ne. Khawarijawa 'yan zafi ne. Ta dalilin haka ne isa suka kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Sayyidina Ali da Muawiya, suka ce ai kafare ne. An fahimta? Bayani ne mai tsayi da babu lokacin da za a tattauna. An fahimta? Saboda ai shi Ali ya saba abin da aka tafi a kai, ya zo ya yi ribas. An fahimta? Kamar ya saba Allah da abin da ya ja su su yi na jihadi, sun gano ashe da son zuciya kenan, ba Allah ya bi ba. Domin yaƙin da ya faru tsakaninsa da Nana Aisha da Mu'awiya, ashe ba akan littafin Allah ya ja su su yi ba kenan. Dama ba arna aka kashe ba, ina maganar bayi, ina maganar ganima? Kan haka sai na Ali ya kafirta a wajensu. An fahimta? Da abubuwa da yawa. To nan sai daga nan suka gina mazhabinsu na kafirta musulmi, kana laifi za a ce ka kafirta. Allah ta'ala ya samu. Amma su murji'a su kuma akasin su ne. Su kawai sun ce imani kawai in kai da Allah a zuciyarka. Wani sa suka ce a an kafirta kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah, shikenan. Maganar sallah oho, Azumi, menene, kawai in dai ka ce ka yarda, ba ka ce ka yarda da Allah ba, to ka je ka sha'aninka kawai, je ka sha'aninka, ko me ma ka yi. To na sune murji'a, su ba a magana ma ka kafir ko ga laifi ka kafirta. An fahimta? Ko ga laifi, wannan ma laifi ne. Su kawai ka aikata abin da ka dama, kawai kai mumini ne, imanin ka cikakke kamar imanin mala'ika Jibril, imanin ka imanin Jibril, ba abin da ya shafi imanin ka, kana nan mumini yadda kake. Domin imani ai kawai yadda ne, belief ne. In kai ba belief ba, kawai yadda ne. In kai ce ka yadda da abu, shikenan kawai. Haka suke kallon imani. Da haka ba sa magana, sai suka fitar da ayyuka daga cikin mai musamman imani. Haka in baka yi sallah ba, za a ce wannan ba mumini ba ne. In kai sata, kana nan mumini ne kai. In kai kaza, kai zina, kai menene, kai caca, kana nan yadda kake, baka canza ba. An fahimci matsayinsu? Kaga wannan aka san wa'annan kenan. Na'am. Kica wala taqul al-imanu qawlun taqiyatun. Dan haka a abu sababi na imani, kakkace al-iman, imani kawai qaulun, furci ne kawai, taqiyatun, ko imani taqiyya ce kawai, kamar da shi a suke faɗa ko a cewa al-imanu mana a cewa a taqiyatu ko dini wa dinu aba'i, cewa taqiyya addini na ne, ma'ana imani na ne da imanin iyayena. Kaga taqiyar, kaka ce wannan. Walal qawlu, haka da kuma ka ce al-imanu ko mujarradul qawl, kawai magana ce, ma'a ma tantawihi tsawiyatun, da abinda tantawihi tsawiyya, da abinda zuciya, shine tsawiyya, zuciya take kunshe da shi, kawai furci da kuduri kawai, banda aiki. Can magana shi an ce qaulun taqiyatun, qauli ko zama taqiyya ma, ko na ka ce ko furucin da mai da kudurin zuci kadai. A wala i'tiqadu, kan ma ka ce kawai kuduri ne kadai. Tilkumu murjiyatun, wannan ai murji'anci ne. Wa qul, kai dai ka ce, innamal imanu, imani dai, qaulun wa niyyatun, furuci ne da niyya, wa fi'lun, da aiki, ala qaulin nabiyyi musarrahu, wanda yake fayyatacce ne, ala qaulin nabi, a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da hadisai da yawa da nasoshi da yawa suka nuna, imani ya ƙunshi dukkanin ɓangarorin nan guda uku. Wa in qulta, in kace la yalqahu naqsun bisharatan wala tantamihi as-salihatu khasaratan, ala dhaka qawlun mastahaqqa inaratan, wa yanqusu tawran bil ma'asi wa taratan bi ta'ati yanmi wa fil wazni yurjahu. Wa in qulta, in kace la yalqahu naqsun, ai imani na ƙasu, tawaya ba ta samun imani. Kawai in kace ka yarda, ka yarda, ba maganar imani ya tawaya. Bisharatan, ka faɗa haka saboda bishara, kana mai bishara ma'ana, ko ka faɗi wannan cewa imani ai yana nan yadda yake, tawaya ba ta samunsa. Shi yana ganin yabo ne yake wa imani, cewa imani ai daga cikin mizarsa baya raguwa, yana ganin ai sifa ce ta yabo. An fahimta? Shi yasa yake bishara da haka. Wala tantahimihi salihatu khasaratan, kuma cewa wai salihai, ayyuka na gargar su ne as-salihat, ba sa haɓaka shi, khasaratan, saboda hasara kenan. Ala zaka qaulun mastahaqqa inaratan, ala, a saurara, zaka qaulun, wannan magana ce da mastahaqqa inaratan, bata cancanta a haskaka ta ba da haske na ilimi. Wayan kusu tsauran, wani lokaci imani yana tawaya, bil ma'asi, da sabo, wa taratan, amma wani lokaci bi ta'atihi, da ta'a ga Allah, yalmi, yake haɓaka, wa fil wazni yurjahu, kuma yurjahu fil wazni, a kuma rinjayar da shi a mizani na bawa. An fahimta? Yawwa. Na'am, na'am, amina ne? Na'am, yurjahu, na'am, a rinjayar da shi, yurjahu, a idan to a rinjayar da shi, ma'ana ga munanan, ga kyawawan ko sai kyakkyawan sai yi rinjaye. An fahimta? Sai ya rinjaye, ga mummuna a hagu, ga kyakkyawa a dama ko Aka auna sai ya zama to ya wannan wafil wazni yurjahu kenan. To sai aka ce wa anaqtu ashabal hadisi wa aslahu. Bayan an yi dogon numfashi ko sai aka zo ƙarshe, sai aka ce wa anaqtu ashabal hadisi wa aslahu. Ni ɗin nan kuma bayan duk abubuwan da na ambata, anaqtu ashabal hadis, na yi mu'anaka, na rungume ashabal hadis. Su ne Ahlus sunna wal jama'a, ahlul hadis kenan, daga cikin sunayensu a ce ashabul hadis. Na rungume su wa aslahum, da kuma aqidarsu, shine asalinsu, aqidarsu, abinda suke kai, na runguma hannun biyu. Ahadisuhu, hadisan manzo sallama, ja'at, ta zo ko sun zo, tunabbiru fadlahum, suna haskaka falalarsu. An fahimta? Wa ahyau biha, su ahlul hadisi sun raya biha da wannan hadisan da suke tare da su, me suka raya? Ruhal ibad, zukatan bayi, wa aqalahum, kuma suka raya hankulansu. Hankulan bayi suka zamanto hankula nunannu, sun koshi da sunna ta manzon Allah sallama. Wada anka ara ar-rijali qawluhum, ka bar, ka rabu da ara ar-rijal, ra'ayyuka na mazaje, wa qawluhum, da maganganunsu. Fa qawlu rasulullahi aula wa ashrahu, domin maganganun manzon sallama aula, su ne aula, su suka kamata, wa ashrahu, kuma su suka fi bayani filla filla. An fahimta? In ka rabu da ma'abota menene ara, maganganu, ra'ayika na hankali da menene da menene, sai zaman to riko da sunna ta manzon salama da su ne aka raya hankula da menene da zukata na bayi, to sai mutum sai ya tsira da su. An fahimta? Wa sunnatuhu, sunna ta manzon Allah salama, shahadun, zuma ce, lishurubi butunihim, domin shan cikunansu, su ahlul hadis ke. Wa badru biya'in, kuma a sunna ta manzon salama ita ce menene? Badru biya'in, wannan cikakken watan ɗan daren 12, wata na haske, baina ardi jabinihim, tsakanin faɗin goshinsu. Kana ganin su za ga alamar imani da haske na bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine wancan hadisin ko Allah ta'ala ya haskakawa muminin da ya ji ko hadisi na ya kiyaye ya zantar kamar yadda ya ji, inda a ce naddara Allah ko mara'an. Na'am. Sai aka ce a hadisu ja'at tunaddiru fadlahum, nan kuma aka ce wa badru diya'in baina ardi jabinihi. Hadisu rasulillahi, in ba duba ka gane su ba game da wannan bayanin da ake tema, ana ta gaya ma sufofinsu ne. Suka ce hadisu rasulillahi khairu qarinihi, hadisan man salama su ne mafi alkhairin abokinsu. Hadisai ko hadisi shine mafi alkhairin abokin da suke abokantaka da shi. Wala taku min qaumin talahu bi dinihim, dan kakka zamanto tare da qaumin, wa'insu mutane, talahau, da suke yawan yin wasa, bi dinihim, da addininsu. Fa tat'ana fi ahli alhadisi wa taqdahu, har ka kai ga kana yin suka fi ahli alhadis, ga malaman hadisi, wa taqdahu, kana yin wato suka da kage a gare su. An fahimta? Shine nasihar da zamanto cewa ake yi a ƙarshe. Aka ce wato an aqidatu ahli al-athri tukhudhi madadihi, ai aqidan nan ta ahlul athri, ma'abota hadisi, al-athar ko ai hadisi ko aqida ta ma'abota hadisi, tukhuzi, tana tabar da menene? Madabihi, wato me zan ce mada, wato tsayin wannan tana datse ta, mana ci gaban wannan aƙida ta ɓatattu, aƙida ta Ahlus sunna jama'a tana datse wannan, tukhuzi, tana tabar da ita, tana tsare ta, tana mata cikas. Wa qama biha, Bal man hana an malabihi, sai ya tsaya da ita. Wane ne za a faɗe shi a gaba? Bal ma dai man hana bai karkace ba an malabihi game da maɗanfararsa, inda ya ɗanfare ya riƙe, shine menene? Ahlul hadis, mazhabin ahlul hadis ko da aqidarsu. Bal man hana an malabihi, wane ne wannan? Fatan, wani matashi, murtadan, wato ainihin abin yarda, an fahimta, ya ataduha, da yake al'adantuwa da ita, fi nafazihi, wajen zartar da addininsa. Duk abin da ya alaka da addininsa menene? Yana zartar da aqida ta me? Ta ahlul athar. Idza ma ataqatta dahara ya sahi hadhihi, ya kai ya sahi da aka faɗa a farko ko a ya sahi inna dahara hara taradduda. To ga nasiha ƙarshe bayan duk nasihohin da aka faɗa a baya. Idza ma ataqatta dahara, in ka ƙudurce wato hadhihi, wannan aqida ta ahlul athari, addahara, tsawon rayuwarka, ya sahi, ya kai abokina, fa anta ala khairin, to kai haƙiƙa kana kan alheri ko tabitu wa tusbihu, zaka kwana kana ka waye gari cikin alheri din. An fahimta? In ka riƙe aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ta al asad, zai zaka kasance cikin alheri dumu dumu ko kamar da a yaran zamani aka ce ana cikin alheri dumu dumu ko. Fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu. An fahimta? To alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kana al-faragu minha yawm al-ahad ko an rubuta wannan ranar Lahadi 28 ga watan Sha'aban, shi ne watan da muke ciki. To 28 ga shi shekara ta 1434, wanda ya dace da 7 ga watan 7 shekara ta 2013. An fahimta? Yau shekara nawa kenan? Sha'aban zuwa Sha'aban. Sha nawa? 13 kenan? Na 13. To a rubuta bi Madinati Kano Alhabiba ko? A rubuta a garin Kano, wanda ya rubuta gashi nan. Wane ne, wane ne? Wacce a Ƙofar Na Isa, dan Ƙofar Na Isa. To wannan shine abinda wannan, insha Allah ta'ala, wannan shine dan abinda zamanto din aka yi a cikin ita wannan Fathul Wadud din. An fahimta? Duk kowa ya fahimci takhamisin kamar yadda aka ji a jiya. To wannan shine kamar dan abin da aka yi akan ita ma ita Ha'iyya ta Ibn Abi Dawud. Allah ta'ala ya samu dace. Misalin muna da lokacin ƙari, ƙarfe nawa yanzu? 11 da nawa? Da minti 4. To za mu iya ɗorawa mu tafi zango na biyu kenan ko? 11 da minti 4. To ina ga za mu iya ɗan tafiya hutu? Ya ɗan huta ko? Ɗan huta kaɗan. Sa ɗan nazari in akwai ɗan wasu abubuwa sai mu wannan insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Insha Allah.